Soyayyar da muka sani a yau ta bambanta da soyayyar da muka sani shekara 20 da suka wuce. Haka zalika matan da muka sani a yau sun bambanta da matan da muka sani shekara 20 da suka wuce.
Ni fa ban san me ke faruwa ba. Tana so na, ina son ta, kuma mun yarda da juna, amma matsaloli daban-daban. Tana son kaza, tana son data, tana son ko menene zan mata. Haba Fati, haba Fati, haba Fati. Haba, haba, haba Fati, haba Fati.
Ba Fatima kaɗai ba ce, su Zara, su Aisha, su Maryam, su Hafsat, duka matan da ka sani ba a Najeriya kaɗai ba, duka matan da ka sani gaba ɗaya a duniyan nan, halayen da suke amfani da shi a yau ya bambanta da halayen da mazan shekara 20 da suka wuce suka sani. Lokaci na tafiya, duniyar tana canzawa. A da ne za ka ji a ce mutum na son ka don Allah, ba duk wani abu naka ba, ba don kyau ba, sai dai don halayya da sauransu. Amma a yanzu abubuwa da yawa sun shiga cikin kan mutane, da ɓangaren mazan da ɓangaren matan, duk lissafin ya canza. Ba komai ba ne illa abu na farko, soyayyar zamanin nan yanzu an haɗa ta, an tsara ta da ƙarya a ciki. A ɓangaren samari, dalilin social media abubuwa sun canza da yawa. Kowa yana son ya fito ya nuna ma shi mai kuɗi ne, waɗanda ba su da sun haɗa da ƙarya a ciki. Abubuwa suna tafiya, samarin sun ɗauki rayuwar ƙarya sun sa gaba, su kuma matan suna gamsuwa da wannan bayanin. No haka duk wanda ya zo da gaskiyarsa ya nuna shi ga abin da yake da shi, ba lallai ba ne ma a so shi in har bai haɗa da ƙaryar ba. Su ma matan sun ɗauki rayuwar ƙarya. Kuma ba komai ba ne illa social media da ya ɓata mutane yanzu. Ya haka tunanin ka gaya ma yarinya ga unguwar da kake, alhali ba nan kake ba? Ya hake tunanin kana aron kaya kuma ka ce za ka yi soyayya? Ya hake tunanin ka ce mata ku huɗu ne a gida bayan ku 12 ne a gida? Ya hake tunanin ka ce mata babanka mata biyu yake da su, alhali mata huɗu ne yake da su? Ya hake tunanin za ta gamsu da wannan bayanin bayan kun ɗan fara soyayya ta sati 3, wata 2, wata 6? Ai tabbas dole za ta san su. Duk wannan ƙaryayyaki za su bayyana. Tabbas idan dai ga rai ga lafiya, gaskiya za ta bayyana. Bayan nan kuma mata masu ƙarya su ma. Kuna mamakin ne na ce mata masu ƙarya? Akwai su. Yadda kun ka san mazan su ma suna ƙaryar, haka su ma matan ke yi. To duk haka, duk soyayyar da an ka aza an ka gina da ƙarya ba za ta yi tasiri ba. A da ne za ka ga soyayya in ana yi, za a shekara 3 ana abu ɗaya, shekara 6 ana soyayya. A lokacin 2019 ana kan yin soyayya shekara 4, shekara 5, shekara 6. A 2020 aka dawo ana shekara 2 da soyayya. A 2021 ya dawo shekara 1 wata 9. A yau soyayyar ta dawo wata 3, wata 6, wata 8 idan har ta yi nisa. Ba komai ba ne saboda ƙaryayyarkin da ake sawa a cikin wannan tafiyar. Bayan nan kuma akwai abin da muke ce ma tabi'o'in mutane sun canza, halayen mutane sun canza. Mata da kansu halayensu sun canza. Mutane sun kauce ma hanyar addini, sun dawo wayewar zamani da Turawa ke amfani. Malamai sukan yi magana, amma maganar ba ta isa ga matasa.
Ko da sun isar, kowa ya biye ma fina-finan zamani, don haka shaiɗan har ta shigo a cikin soyayya. Don haka duk wanda ke son ya gina kansa kuma ya samu ya yi soyayya ta gaske, to ya yi ƙoƙari ya cire ƙarya a cikin lissafinsa. Meye ne idan ta kira ka ka ce mata ban da kati, bari za mu yi waya gobe da ke? Meye ne don ka gaya mata ku 12 ne a gida? Meye ne don ka gaya mata cewa kai fa baka da mota? Meye ne na aron kaya? Meye ne na kai kanka inda Allah bai kai ka ba? Ka gaya mata in za ta zauna da kai fine, idan ba za ta zauna da kai ba, Allah ya baka wata. Shin ma me zai hana ka mai da hankali a rayuwa? Idan lokacin aure ya yi, a yi soyayya.
Me zai hana ka mai da hankali a rayuwa?